Hadisin Hudhaifa shine ya ce al-izari ila ansafi saqain, gyauto ana ɗaura shi zuwa ga rabin wato as-saqain, sawaye. Fa in abaita fa asfal, in ka ƙi to zuwa ƙasa. Fa in abaita fa min wara'i saqain, in ka ƙi fa min wara'i saqain, to a bayan wato as-saqain, a makyangamu guda biyu. Wala haqqa lil ka'bayn fil izar, babu haƙƙi ga idanun sawu guda biyu a cikin wato al-izar, wato a tike a ci kar a rufe sawayen, wato shi iyakaci sawayen. Saboda haka telanka in zai maka wando iyakar sawaye, kar ya rufe shi ƙasa da haka. Qawluhu na'am, ma asfala min al-ka'bayn min al-izar fi an-nar, ay ma huwa asfalu wa huwa af'alu tafdil, wa yuhtamal an yakuna fi'lan madiyan, wa yajuzu an takuna ma nakiratan mawsufatan bi asfala. Qala al-Khattabi yuridu anna al-mawdi' alladhi yanaluhu al-izar min asfal al-ka'bayn fi an-nar, وكنا بالثوب عن بدن لابسه, ومعناه أن الذي دون الكعبين من القدم يعذب عقوبة. Wato za a yi ai ma'ana abin da yake bai kai alka'abain ba za a yi ma na daga wato sawaye, za a yi ma ma'abucinsu uquba. Waɗansu kuma sun fassara wato wannan da cewar fassara uku akai. Ta farko cewa wannan wajen idan tufa ta yi ƙasa da idan sawu, to nan wajen azabta shi za a yi a cikin wuta wannan wajen. Kun ji fassara ɗaya kenan ko? Aw at-takbir labisu ma asfala min al-ka'bayn fi an-nar, ko kuma wanda duk ya sanya tufa har ta wuce idan sawu, to yana cikin wuta. Shi mai yin haka aiki ne da zai sa shi a wuta. Kaga wannan ya nuna kan cewa wannan kaba'ir ne, wato ya cancanci haka, wa'id ne. Fassara ta biyu kenan. Ta uku, fi'ila zalika mahsubun min af'ali ahli an-nar, wato wannan aikin ana kidaya shi a cikin ayyukan yan wuta. Shi yasa da aka tambayi Nafi' a Maulan Ibn Umar, sai ya ce wato kara ɗauka waɗanda suke ganin masu yin zahiriya, da sai ya ce me laifin tufafin da za a ƙona su? In an ce abin da yake ƙasa da idan sawu yana wuta, to me laifin tufafi da za a ƙona su? Bal min alqadamaini dai. Daga cikin wannan akwai hadisin Ibn Aqil an Ibn Umar qal ra'ani an-nabiy sallallahu alaihi wasallam asbaltu izari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ganni na saki gyauto na yana jan kasa. Fa qal, sai ce yabna Umar, kullu shay'in yamassu al-ardha min ath-thiyab fi an-nar. Dukkan abin da yake taba kasa daga tufafi yana wuta. Haka ne aka rawaito daga Ibn Mas'ud, ra'a arabiyyan yusalli qad asbal, ya ga wani bakauyen balarabe yana sallah ya saki tufarsa tana jan ƙasa. Faƙala al-musbilu fi salah laysa min Allah fi hillin wala haram. Mai sakin tufarsa a cikin ƙasa, tana jan ƙasa a ƙasa a cikin sallah, to ba shi da baya cikin wato wani abu daga Allah na hillin cewa Allah ya yafe masa, wala haram, baya cikin tsari. Wa mithlu hadha la yuqalu bir ra'yi. Saboda haka dai a ɗauki hadisin a zahirinsa, sai ya zamanto a babin innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam. Aw yakuna fil wa'id lima waqa'at fihi bihi al ma'siya, isharatan ila anna alladhi yata'ata al ma'siya ahaqqu bidhalika. Cewa wanda yake wannan saban to shine ya cancanta ya shiga cikin wuta.
To duk wannan hadisin a wannan itlaqin da aka yi ya zo ne akan wanda aka ƙayyade. To waɗansu sun ɗauke shi akan wanda aka ƙayyade da cewa alkhuyala, wato yayi ne saboda girman kai. Amma kamar yadda muka bayyana shine kan cewar wanda kawai ake istithna'i shine wanda ya saki tufarsa suna jan ƙasa lidarura, saboda wata larura. Kamar yakunu bi ka'bayhi jurhun mathalan yu'dhihi dhubab mathalan in lam yasturhu bi izarihi haythu la yajidu ghayrahu. Nabbaha ala dhalika shaykhuna fi sharh at-Tirmidhi. Shine kamar wanda yake da miki a kafar tasa, a ƙasan dunduniya, a ƙasan idon sawu, kuma ba shi da abin da zai sitirce mikin da shi, cuta a ciwon da shi, raunin, ba abin da zai sitirce shi da shi sai tufarsa wadda take ko wando ko izari, ba shi da bandeji alal misali, abin da kawai yake da shi kenan. To in yayi haka bisa larura, to wannan ba shi ake nufi ba. Al-Iraqi ya tambihi akan wannan a cikin sharhin sa na Tirmidhi, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ma Abdurrahman ibn Auf izini ya sanya taguwa ta alharir saboda ƙaiƙayi da yake damunsa. Kaga saboda kowannensu an hana shi, saboda an hana yinsa, sai aka halatta saboda larura. Shi Abdurrahman bin Ka'ab bin Auf saboda ƙaiƙayi. To kuma an san irin yadda tufafinsu suke, wanda ba abin da ma yake sai ƙara ƙaiƙayin, shi kansa tufar mai ƙaiƙayin ne, don tufar da aka saƙa da gashin akuya, da gashin rago ko da gashin raƙumi, irin da ai kaga ƙara ƙaiƙayin za su. To an halatta masa ya sai al'arir kuwa shi ba shi da wannan. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ma Abdurrahman ibn Auf izini ya sanya tufar alharir saboda wannan larurar. To don haka kamar wanda ya sanya tufarsa ya batta tana jan ƙasa saboda wata larura da take tare da shi, to shi baya cikin hani.
Saboda ciwon matsala.
Na'am.
Masu cewa khuyala ɗin in ba sifa.
An yi raddi akan wannan cewa wannan taqidi ya fita a bisa galibi ne, tun daga shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi itlaqi wal isbalu min al makhila, wato sakin tufar har ƙasa yana daga cikin makhila, ai shine khuyala din. Duk wanda ya haka ai khuyala din yayi, girman kan yayi. Fa innahu wal isba wa isbalu al izar, iyyaka wa isbal al izar fa innahu min al makhila. An fahimta? Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi shi mujarradin isbal din min al makhila. Na'am.
Wannan sa rigar da aka ba ta izini.
Na'am.
Ramani da aka ba izinin sa rigar alhari.
Na'am.
Saboda kamar magani ne za ta zama a gare shi ko kuwa saboda ya samu sauƙin sauƙi.
Saboda samu sauƙin cutar, sauƙin susar hukka, ai cutar ce take yi hakka, cutar ce take da ita da shi, wataƙila Alaji yake da shi, wataƙila Alaji ne yana sa masa, yana cikin, yana da cutar ƙaiƙayi. To idan ya sanya tufar da suka saba sawa sai ƙaiƙayin ya ci gaba, ba zai sauƙi ba. Amma in ya sanya tufar alharir, saboda yadda take da ni'imarta da sauƙinta, za ta hana wannan ƙaiƙayin.
Akwai masu irin safiya ɗin nan da ake suka saka riga mai alhari, su ma za su suna wannan zama ya yi da masu wannan tufa. Shi wannan ko yana da shi.
Wakai kana ganin sifar zabiya ne ya sanya shi haka?
Akwai wani ne da yake
Shi da Abdurrahman bin Auf zabaya ne?
Shi ba wannan wani hadisi ne daban kuma.
To.
Cewa akwai wani hadisi ne daban cewa mai zabiya ya saka saboda ya samu.
Ban sani ba ne, ban san hadisin ba.
Mai zabiyan baya iya sa kaya na cutar da shi ne? Eh, a ban sani ba.
Mm.
Na'am.
Ai ya shafi duk wani mai irin wannan.
Duk wani mai wata larura a jikinsa, mai wani skin abu wanda zai sa shi ya yi amfani da abin da aka haramta, wannan hadisin asali ne gare shi. Tun daga shi ma al-Iraqi ya ɗauki hadisin asali akan wanda aka hana shi ya ja tufarsa a ƙasa, cewa idan larura ta sanya shi ya yi haka, kamar yadda ya haɗu da na kesan Abdurrahman ibn Auf, babu laifi. Na'am. Na'am. Asaq shine ƙwauri ne. Asaq shine daga gwiwa zuwa idon sawu. Shine ai muke ce maƙyangyama ko? Shine kuma ƙwauri. Shine ƙwauri. Ko? To. Na'am.
Wasu maƙyangyama malam maƙyangyama da sa ya sa.
Ina? Agara ce nan wajen. Za ku je ku jefa mu a daji. Hausa ce babu ita. Babu ita. Na'am. Ai dama in dai ana so a tsara Hausa, ai sai an yi karatun soro. Malamanmu a soro sun tsara Hausa sosai. Da kuma irin mawaƙan Hausa irin na daɗin na wanda ba a ji yanzu, ba masu kwaikwayon Indiya ba. Mawaƙan da su kan ai su suka tsara Hausa ɗin.
Sai a makaranta ana ta wulaƙantar da an yi shiru kuma.
Na'am?
A makarantu ana ta wulaƙantar da Hausa kuma an yi shiru.
Eh.
Ba a
Na'am. Alhadithu.